Gaskiya kuɗin nan suna da yawa. In je gida da su ko majalisa asiri na ya tono. Amma yanzu abu mafi sauƙi, zan je in binne su. Zan je in kira Halliru a gida, shi kaɗai na fi yarda da shi. In ya so a san yadda za a yi da kuɗin nan. Bara na zagaya.
To fa, wannan me ya binne kuma a nan? Me yake binnewa? Amma dai bari ya gama binnewa. Zan je in ga ko me yake binnewa ai.
Hello? Ke ina gaya miki tun ba yau ba kina kira na. Eh, kuma so na gaya miki aikin nan da wuri za mu je mu yi aikin nan. Eh, amma kuma ke kin zo ki ɓata mun lokaci kike kina ɓata wa kanki lokaci. Eh, baki zo mun yi ba kuma mu yanzu gashi nan ma aiki ya riga da ya kammala wallahi tallahi. Yanzu haka mutanen ma kuɗin su kawai nake jira su zo su karɓa. Eh, ina nan ina bayan gidana ina tsaye wallahi. Wallahi tallahi. Eh, to ai babu matsala, ai ke kike wa kanki aiki. Eh, in ba haka ba amma ai kuɗi kan ai normal ne ai ki so ke ki ga mana kuɗin mu mana. Eh, sai ki zo ki karɓi kuɗin ki ki tafiyan ki ai. Eh, to shikenan yanzu dai Jamila dai a san yanda za a yi saboda kin san gaba ɗaya abubuwan namu sai a hankali. Sai ki zo ki karɓi kawai kuɗin ki kawai. Yauwa. Eh, to ba matsala to. Eh, to shikenan. Yauwa, to shikenan dai ba matsala dai Jamila, yanzu dai duk yanda muka yi dai zan wannan naki.
A nan na binne su.
To waye ka samu wajen? Wanda ka samu wajen shi ya ɗauki kuɗin ka ai.
To kina ɗan jin hayaniya ne wallahi wasu ne.
Zai ma. Biya ni kuɗi na.
Kuɗi kuma?
Wallahi sai ka biya ni.
Wallahi ban san wani kuɗi a nan gurin. Ban san wani kuɗi da ka ajiye a nan gurin.
Caje min shi.
Kuɗin mu.
Wallahi tallahi.